Mutane masu yawa sun mutu a harin Rasha mafi muni a Ukraine a bana. Ma'aikatan da ke kera motocin Marsandi za su gudanar da zanga-zanga a faɗin Jamus. Sabuwar tankiyar diflomasiyya ta kaure a tsakanin Ghana da Afirka ta Kudu. Akalla mutane 30 sun mutu yayin da sama da 90 suka jikkata sakamakon har-haren makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa da Rasha ta kai kan birnin Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine. Hukumomin Ukraine sun ce harin ya lalata gine-gine kusan 130 yayin da ake ci gaba da aikin ceto domin gano mutanen da har yanzu ke ƙarƙashin baraguzan gine-gine. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky, wanda ya katse ziyarar da yake a Ireland ya koma gida, ya ce rashin samar da tsarin kariya daga har-haren sama da ƙasashen da suke ƙawance da su suka yi ne ya ƙara yawan asarar rayuka da dukiyoyin jama'a a wannan hari. Sai da ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta kai harin ne kan wuraren soji wato da makamashi da filayen jiragen sama, tana mai cewa martani ne ga har-haren da Ukraine ta kai mata a cikin wato a baya-bayan nan. Magajin garin Kiev ya ayyana wannan Juma'a a matsayin ranar jimami yayin da ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce tana shirin ƙaƙaba sabbin takunkumai kan masu tallafawa ƙasar Rasha. Dubban ma'aikatan kamfanin ƙera motoci na Mercedes-Benz ko kuma Marsandi za su gudanar da zanga-zanga a sassa daban-daban na Jamus a wannan Juma'a domin nuna adawa da shirin kamfanin na rage kuɗaɗen gudanarwa da kuma rage ma'aikata. Ƙungiyar ƙwadugo ta IG Metall ta ce za ta gudanar da gangamin a wuraren aikin Mercedes da dama, ciki har da biranen Sindelfingen da Untertürkheim da Bremen da Stuttgart da Berlin da kuma Hamburg. Ƙungiyar ta yi gargaɗin cewa masana'antar ƙera motoci za ta fuskanci raɗaɗi a watanni masu zuwa idan kamfanoni suka ci gaba da rage ma'aikata maimakon nemo hanyoyin magance matsalolin da suke fuskanta. A cewar ƙungiyar, kamfanonin ƙera motoci sun rage ma'aikata kusan 50,000 a shekarar da ta gabata, kuma hakan na iya ci gaba idan ba a ɗauki wani sabon mataki ba. Shugabar riƙon ƙwarya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta kare yadda gwamnatin ta tunkari girgizar ƙasa guda biyu da suka lalata wasu sassan ƙasar. Ta ce hukumomi sun fara aikin ceto nan take tare da zargin masu sukar gwamnati da amfani da ibtila'in wajen cimma muradun siyasa. A cewar ta, adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru zuwa mutum 2,500 yayin da sama da mutane 12,000 suka jikkata. Har yanzu kuma ana ci gaba da neman dubban mutanen da ba a san inda suke ba. Rodriguez ta kuma ce asusun bayar da lamuni na duniya IMF da Bankin Duniya sun amince da tallafawa ƙoƙarin sake gina yankunan da ibtila'in ya shafa, yayin da Amurka ta sanar da bayar da tallafin sama da dala miliyan 300 domin ayyukan ceto da bayar da agaji. Labaran suna zuwa muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Za ku iya sauraron mu ta intanet a dw.com/hausa ko ta tashar mu ta YouTube da shafinmu na Facebook, har ma da wasu kafofin yada labarai abokan hulɗa. Saɓani ya sake ɓarkewa tsakanin Ghana da Afirka ta Kudu bayan mutuwar wani ɗan ƙasar Ghana mai suna Bashiru Isaac a birnin Cape Town. Ghana ta ce an harbe mutumin ne yayin zanga-zangar adawa da zaman baƙin haure da aka gudanar a ƙasar, tare da yin tir da abin da ta kira ƙaruwar ƙyamar baƙi da ake yi wa wato 'yan Afirka Afirka ta Kudu. Sai dai gwamnatin Afirka ta Kudu ta musanta wannan ikirari, tana mai cewa babu wanda ya mutu a ranar zanga-zangar. Hukumomin Ghana kuwa sun ce suna nan kan matsayarsu, lamarin da ya ƙara dagula alaƙar diflomasiya tsakanin ƙasashen biyu. A baya-bayan nan dai Afirka ta Kudu ta fuskanci zanga-zanga domin nuna adawa da zaman 'yan ƙasashen waje ba bisa ƙa'ida ba, yayin da ake zargin wasu baƙi da haddasa matsalolin tsaro da tattalin arziki, zargin da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ke cewa na ƙara ruruta ƙyamar baƙi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da cewa za ta rufe ofishinta na kare haƙƙin ɗan adam a Burkina Faso bayan da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta dakatar da ayyukansa ba tare da ƙayyade lokacin dawo da su ba. Babban kwamishinan Majalisar ta Ɗinkin Duniya mai kula da kare haƙƙin ɗan adam Volker Turk ya ce ƙoƙarin tattaunawa da hukumomin ƙasar bai haifar da mafita ba, lamarin da ya sa suka yanke shawarar rufe ofishin nan da ranar 30 ga watan Nuwamba. An dakatar da ayyukan ofishin ne watanni 3 da suka gabata Bayan wata sanarwa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar tana kira ga gwamnatin Burkina Faso da ta mutunta 'yancin jama'a tare da dakatar da matakan da ke takaita harkokin siyasa. To jama'a, nan za mu dakatar da labaran duniyar, za mu shiga fagen rahotanni.
DW harkokin yau.
A fagen rahotanni za ku ji a Kaduna, Najeriya, mata da ke taimakawa wajen samar da tsaro da zaman lafiya a jihohin Arewa 19 sun bayyana damuwarsu kan ƙarancin kayan aikin zamani. A ƙasar Ghana kuma za ku ji da ƙasar ta faɗaɗa hanyoyin cinikin ɗanyen zinari da take samarwa da nufin bunƙasa hanyoyinta na samun kuɗaɗen shiga. To amma za mu fara daga tarayyar Najeriya, inda a cikin wannan mako ne babban bankin ƙasar da ake kira da CBN ya soke lasisin ƙananan bankuna na microfinance guda 46 a wani mataki na garan bawul ga fannin tattalin arzikin ƙasar. Wakilinmu Mansur Bala Bello da ke Legas ya jiyo mana ra'ayin waɗanda abin ya shafa.
Najeriya kuwa na da akalla ire-iren waɗannan bankuna sun kusa kama 900 a faɗin ƙasar. To sai dai rufe waɗannan bankuna 46 ka iya jefa ma'aikata kama daga 500 zuwa 2000 cikin halin ni'yasu. Tuni dai babban bankin a wata sanarwa daga daraktan sadarwa ta wannan banki, Hajiya Hakima Sidi Ali, ta ce bankunan da abin ya shafa sun gaza cimma muradan da bankin ya gindaya musu. To sai dai duk da wannan mataki, Mr. John Ademi, masani ta fannin sarrafa kuɗaɗe, ya ce mataki ne da zai haifar da mu'amalar banki cikin nutsuwa.
It's protecting trust in the financial system. That's why institutions matter.
Shiri ne na tabbatar da amintaka ga kastamomi a faɗin ƙasar. Ita dai Madam Margaret tsohuwar ma'aikaciyar banki ce, ta ce abin kaico shine rashin tabbas na kuɗaɗen kastomomi.
Customers may not immediately recover all their money.
Tana da ra'ayin cewa da wahala kastomomi su samu kudadensu, musamman idan bankin na da kudade da ake nema a wurinsa.
Especially if the institution has outstanding obligations.
Mr. Timothy Dauda na da asusu a ire-iren waɗannan bankuna da ake soke lasisi.
Wannan microfinance bank din suna taimakawa ta gurin samun mutane waɗanda ba za su iya zo kusa da manyan commercial banks ba. Microfinance bank za ka samu su a kauyuka wanda za a iya a kauye dai wanda dai a daidai gurgudun akwai yawan mutane wanda za a iya samu ofishi a buɗe, saboda at least za su iya sa kuɗinsu a gurin, kuma za su iya je su cire kuɗinsu a gurin, ba sai sun samu daman zuwan commercial bank wanda sai a cikin gari ake samun su ba. So
Alhaji Ibrahim Tofa ya ce tallafin da gwamnatin tarayya ta tallata na bayar da tallafin masu tuyar kosai da sauransu za su iya samun tsaiko a karkara.
Matar shugaban kasa ta yi zancen a taimaka masu kosai da toye-toye da wane ne. To idan babu microfinance ɗin nan, ina wannan damar za ta same su? Yaushe za ta je kowane local government na Najeriya ta ce ta agaza musu? Wannan microfinance din shine damar da ya kamata a ce an amfani da shi.
Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To daga Lagos kudancin Najeriya sai mu nausa zuwa arewaci, inda Majalisar Dokokin Jihar Adamawa ta amince da wani ƙudurin doka da ake sa ran zai wanzar da dangantaka mai kyau tsakanin masu gidaje da masu haya domin tabbatar da adalci da kare haƙƙin kowane ɓangare. Matakin na zuwa ne yayin da ake ci gaba da samun ƙorafe-ƙorafe kan rikice-rikicen haya a sassa daban-daban na jihar. Wakiliyarmu Fati Muhammad ta duba abin da wannan ƙudurin doka ya ƙunsa da kuma yadda zai kasance daga birnin Yola.
Ƙudirin ya kuma ƙunshi tanade-tanade kan yadda za a gudanar da yarjejeniyar haya, hanyoyin korar mai haya bisa tsarin doka, da kuma hanyoyin sasanta saɓani da kan iya tasowa tsakanin ɓangarorin cikin lumana. Malam Ibrahim, wanda ke zaune a gidan haya a Yola, ya bayyana farin cikinsa kan wannan sabon matakin.
Waɗannan dokoki da gwamnati ta samu ji daɗin ta, sabili da irin musguna mana da ake yi da cin kashin da ake mana, za mu samu sauƙinsa. Sabili da da mai gida zai zo ya same ka ya maka tozarci ya.
Muna da yaƙinin waɗannan cin kashin da ake mana za su ragu. Sabida ko da mai gida ya zo ya maka rashin mutunci ko cin kashi, akwai dokokin da za su bi maka haddinka. Sabida haka ne muke farin ciki da waɗannan dokoki da gwamnati ta ɗauka.
Muhammad Dawud Kacalla shi ma ɗaya ne daga cikin masu gidaje a Yola, ya bayyana ra'ayinsa kan yadda yake kallon wannan sabuwar dokan.
Gaskiya wannan ƙudiri ne mai kyau, ƙudiri ne da aka kawo wanda zai taimaki al'umma ga baki ɗaya, zai taimaki shi mai gida, sa'annan kuma zai taimaki shi mai zama a cikin gida. Idan muka duba muka gani, kullum kukan da nake a cikin wannan sana'a ɗin, mutanenmu sun daina gina gidaje, ganin cewa shine masu haya ba sa kyautata musu. To yanzu za mu ce mun gode wa Ubangiji, muna gode wa su gwamnati da suka kawo wannan ƙudiri ɗin.
Masana ɓangaren zamantakewar al'umma, ciki har da Dr. Adamu Babikwai, na ganin dokar za ta taimaka wajen rage yawan takaddamar haya tare da samar da tsari mai kyau da zai baiwa kowane ɓangare damar fahimtar hakkinsa da nauyin da ke kansa.
Mataki ne mai kyau da suka ɗauka. A yi ma shi mai haya adalci, shi kuma wanda ya zuba jarinsa shi ma ya zamana ya samu adalci. Abu ne wanda ya zo daidai da kusan abin da ƙasashe da suka ci gaba suke aiwatarwa. Suna da dokoki waɗanda aka tsara kuma masu alaƙa da masu gida da masu haya domin kare haƙƙin kowane ɓangare. Ita majalisar jihar Adamawa ta burge ni da wannan doka nata, kuma muna sa ran ya zamana a yi adalci kuma ya zamana ƙudurin dokan mai sauƙin aiwatarwa ne, tare da la'akari da ra'ayoyin masu gidaje da masu haya, lauyoyi da masana harkokin gidaje.
Ana sa ran cewar idan aka fara aiwatar da sabuwar dokar a hukumance, za ta taimaka wajen inganta harkokin gidaje a jihar Adamawa tare da samar da kwanciyar hankali tsakanin masu gida da masu haya. Fati Muhammad, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
Har yanzu muna tarayya ta Najeriya, inda mata da ke taimakawa wajen samar da tsaro da zaman lafiya a jihohin arewacin Najeriya 19 suka bayyana damuwarsu kan ƙarancin kayan aikin zamani, wanda suka ce na hana su gudanar da ayyukansu yadda ya kamata wajen kare garuruwa da al'ummomi daga har-haren 'yan bindiga, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da Ibrahima Yakubu ya aiko mana daga Kaduna.
A daidai lokacin da karuwar taɓarɓarewar tsaro ke ci gaba da zama wata barazana ga ci gaban arewa da tattalin arzikin yankin, wasu jaruman mata da ke aikin tsaro waɗanda ke taimakawa wajen samar da ingantaccen tsaro da zaman lafiya da ke aikin su ƙarƙashin ƙungiyar 'yan sa kai na vigilante da na sauran ƙungiyoyin tsaro na fararen hula sun dai fito fili ƙarar sun nuna damuwarsu bisa ga rashin kayan aiki na zamani, kamar su makamai masu kyau da rigunan kariya da na'urorin sadarwa da rashin albashi ko kyakkyawar kulawa a wasu wurare, tare da ƙarancin tallafi daga gwamnati ko hukumomi wajen inganta aikinsu, lamarin da ke janyo koma baya a ƙoƙarin da suke na ba da nasu gudunmuwar domin kawo ƙarshen ayyukan masu sata da garkuwa da mutane da ta'addanci a dazukan ƙasar, a cewar Madam Juliana Moses.
Fara muna jira mu ga abin da gwamnati za ta yi mana. Mun shirya ko mu yi rai ko mu mutu, muna aiki din dumu-dumu shekaru da shekaru ba mun bari ba har yau har gobe.
To a cewar waɗannan mata dai, zaman lafiya da sulhu da kuma haɗin kai da dukkanin hukumomin tsaro da sauran al'umman gari don inganta zamantakewa da kwanciyar hankalin al'umma su ne dai muhimman abubuwan da suke son gani a Najeriya.
Ni mai magana Hanatu Moses, muna yaki wannan da dadewa, gwamnati ba su kula da mu ba. Kuma muna aiki fiye da wanda gwamnati ma sun karɓa ma. Domin aiki mu ya sha ƙarfi aiki wanda gwamnati suna ji da su. Saboda haka ne ni roka nake yi. Su duba gaba su duba baya, a ba mu kayan aiki, a salame mu aiki, a sake mu aiki, a fara ba mu na kashe. Mu shiga daji mu muna fito da su.
Navy Captain Umar Abubakar Bakuri mai ritaya shine dai shugaban ƙungiyar 'yan vigilante na ƙasa da ke cewa lallai dai kai akwai buƙatar tallafawa 'yan sa kai da kayayyakin aiki da motocin sufuri don shiga daji da sauran wurare domin kawo ƙarshen yanayin da ake ciki.
Domin kaga issue na maganan tsaro abu ne da ya shafi kowa da kowa. Mutum ya san yadda zai kare kanshi. Matan nan da ka raina, idan aka ba su kyakkyawan training, aka ba su kayan aiki, mace tana riƙe da bindiga a gidanta, in 'yan ta'adda suka shigo, wallahi tallahi wata matan ta fi namiji ƙoƙari. Yanda namiji zai manta da inda ma ya aje bindiga sai ba an kama shi, ita abin da zai fara faɗo mata mayin training ɗin da ta samu, bindigan da za ta yi amfani da shi. Sannan ko ba ita ba, duk inda ka koyar da mace abu, ka koyar da nation ne, domin za ta koyar da 'ya'yanta. So kaga akwai buƙatar a koyar da su, a kuma ba su kayan aiki.
Ya zuwa wannan lokacin da duk da irin hatsarin da aikin ke da shi saboda suna fuskantar barazana daga 'yan ta'adda da sauran masu laifuka daban-daban da kuma rashin horo na musamman da zai kara musu kwarewa a fannin tsaro. Duk da haka dai jakadun zaman lafiya da sarakunan gargajiya da sauran al'umman gari sun yaba da irin rawar da suke takawa wajen samar da tsaro da kwanciyar hankalin al'umman ƙasa. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To shirin safe kuke saurara na nan sashen Hausa na DW. Nan gaba a cikin shirin zamu kawo muku rahotanni daga jamhuriyar Nijar har ma da ƙasar Ghana.
DW ra'ayin malamai.
Dambarwar da 'yan takarar majalisar tarayya a zaɓen 2027 a jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ya ɗauki sabon salo, inda jam'iyyar ta sauya sunayen wasu 'yan takara, lamarin da wasu 'yan siyasa ke cewa ɗauki ɗaura ne ba adalci ba.
Ba alheri ba ne ka ɗauke hakkin mutane na zaɓen ma kansu shugaba, ka azama kanka bayan ka yi rantsuwa cewa za ka yi ma mutane adalci.
Shin ina wannan rikici zai kai jam'iyyar yayin da ake tunkarar zaɓe, kuma ina makomar dimokuraɗiyya a cikin jam'iyya? Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan makon.
To gobe Asabar da jibi Lahadi za a yi wannan shirin, da fatan za ku kasance tare da mu. Za mu je jamhuriyar Nijar, inda rahoton da hukumomin tsaron ƙasar suka wallafa dangane da ayyukan samar da tsaro ya nunar da cewa ana ci gaba da toshe hanyoyin walwala na 'yan ta'adda ta hanyar kama motoci da ke kai musu man fetur ko sauran kayayyakin da suke amfani da su, duk da cewa har yanzu akwai waɗanda ake gaman baki da su suna shigar da wasu abubuwan buƙata ga 'yan ta'addar. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Bincike dai na masana tun farko ya nuna cewa abin da ke karawa 'yan ta'adda ƙarfi shine na kayayyakin da suke samu, inda baya ma ga makamai akwai batun abinci da kuma kayan aiki kamar man fetur da suke zubawa a baburansu, kayan sadarwa da dai sauransu. Wanda a cewar Dr. Ibrahim Haruna Usman, masana harkokin tsaro kuma malami a jami'ar Abdulmumini ta birnin Yamai, ganin irin wannan yanayi dole sai fa al'umma ta yi haƙuri kan bincike da ake yi akan hanyoyi.
Duk waɗannan yana cikin abubuwan da ke ƙara musu ƙarfi na yaƙi, amma ba nan ba ne matsala ba. Matsala shine al'umma na Nijar da sauran ƙasashen da ke kewayen su, mutane za su ga an takure su sosai, amma dole ne a yi wannan takura. Wannan bincike da abubuwan da ke kama da su su ne ke sa a samu tsari.
Da yake magana dan fafutuka ta shafinsa na yanar gizo Umaru Kante ya ce tun farko abin da ta kamata a yi shine toshe hanyoyin shigar da kayayyakin da 'yan ta'adda ke amfani da su.
Duk yanda za a yi akwai manahukai cikin mu waɗanda misali za su yi ka kurɗawa suna kai musu ko dan su ba su kuɗi ko dan wani abu can daban. Al'umma ya kamata ta lura da cewa duk abin da ake yi tsaro ne ake yi, kuma kai ma kanka ba daɗi ba ne ka je bulaguran wannan mutane su tsaida ka, saboda duk inda suka tsaida ka babu lallan ka huta ranka ya huta, barantana abin da ka ɗauko na kasuwanci ko kuma wani kuɗi daban.
A wasu wuraren daga cikin matakan da aka ɗauka babu ɗaukan mai a cikin jarka daga gidajen mai, sannan babu batun cika babura ko tanki makil domin wasu na bin ta wannan hanya ne suna kai man ga 'yan bindiga. Sannan akwai yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi wanda shi ma aka lura akwai nau'ukan magunguna da ke ƙarewa a hannun 'yan ta'adda. Wanda a cewar Alhaji Umaru ɗan madamin da Magaram mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a ƙasar ta Nijar, a komai ana iya saka tsari amma yanayin ne babu tabbas.
'Yan ta'adda suna da ma'amala da ɗiya marasa imani, marasa tunani, waɗanda bai san bi ciwon kansu, wanda kuma talauci ya dame su, komi za su iya aikata babu ruwansu. Muddin 'yan ta'adda suna samun mai, ta'addanci ba zai fasu ba, domin yin wannan yunkurin tsarin man fetur ɗin yakan rage wa su 'yan ta'addar hamzari, kuma gwamnati ɗauki tsarin matakai kan wanda aka same shi bisa sai da wa 'yan ta'adda mai.
A wani samame da rundunar tsaro ta Operation Almahaou ta kai na tsawon kwanaki 6 a yankunan da aka san kwararo ne da 'yan ta'adda ke bi, jami'an tsaron sun yi nasarar samun tarin kayayyaki na abinci na 'yan ta'adda da sauran makamai, inda bayan haka sun kuma kama wata motar jigila da aka bincika aka gano batir na babura sama da 70 da ƙananan gas da ake dafa ruwan zafi da harsashai masu tarin yawa. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu sai ƙasar Ghana, wadda take faɗaɗa hanyoyin cinikin ɗanyen zinari da take samarwa da nufin bunƙasa hanyoyinta na samun kuɗaɗen shiga. Haka ma gwamnatin ƙasar na ganin hakan mataki ne da zai ƙarfafa darajar kuɗin ƙasar da kuma zinarin da take fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare. Raijana Munir Yahaya ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Daga ranar 1 ga watan Yuli ne ƙasa mafi ƙarfi wajen samar da albarkatun zinare a nahiyar Afirka, wato Ghana, ta fara sayen kashi 30 cikin ɗari na gaba ɗaya yawan zinaren da manyan kamfanonin haƙo ma'adinan zinaren ƙasar suke haƙowa. Zinare dai na ci gaba da zama wani muhimmin albarkatu da manyan bankunan ƙasashen duniya ke saye ga ƙasar ta Ghana, wanda a kwanakin baya ta sake daidaita tattalin arzikinta bayan da a shekara ta 2022 babban bankin ƙasar ya fara sayen zinare na cikin gida a.